Assalamu alaikum, na muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Kwanakin baya muku manta ba, akwai airdrop da na kama muku mai suna NotGo. Na fito na yi magana akan cewa kada kowa ya yi transaction ɗin, duk da yake daga baya wasu sun yi, wasu kuma na ce kada su yi saboda scam project ne wanda suke so su yaudare mutane. Sai dai kuma an yi announcement game da listing nasu, wanda na ga duk da haka dai abin ba za a ce komai ba, sai dai mun gwada mun gani tukunna. Waɗanda suka yi transaction a cikinku sun zama eligible. Sun ce za a je a yi claiming na token, sun ce. So da farko, kafin mu je mu ga yadda ake claiming ɗin, za mu duba mu ga update ɗin da aka yi game da listing ɗin, yaushe ne za a yi listing, sannan a wanne exchanges za a yi listing, ma'ana a wanne kasuwan crypto za a yi listing. Idan muka duba wannan post da aka yi ɗazu awa 4 da ya wuce, MEXC sun yi posting akan cewa za su yi listing na NotGo AI. Gashi nan zai zama Go/USDT kenan. Za a fara trading 30 ga watan June, ma'ana gobe idan Allah ya kai mu, ƙarfe 2 na rana. Yanzu haka an fara deposit kamar yadda muke kallo, deposit opened. Sannan suke cewa the Go airdrop campaign is heating up, join to share 5 million Go and 50,000 USDT. Akwai giveaway da za a yi, MEXC za su ba da giveaway na tokens na NotGo miliyan 5 za a raba. To abin da za mu yi na farko, mu ƙara yin ƙasa tukunna. Mun ƙara yin ƙasa. Kun ga wannan yayi posting, yake cewa, "Dear team NotGo AI, you said the listing happen tomorrow on LBank and MEXC, but you did not share any allocation checker link from your official source. So what will community do? There's only two options on claim. First, LBank." Yana magana akan gobe za a yi listing ne, amma har yanzu ba su kawo wani option ba da za a sa wato za a saka address ɗin. So ga wannan, ina ga wannan a group ne inda suke cewa ok, wannan suna magana akan vesting ne, akan cewa za a yi vesting na token ɗin a TGE. 10% will unlock at TGE. Kaso 10 ne kaɗai zai buɗu a lokacin da za a yi TGE, kaso 90 kuma za a yi vesting ɗinsa na tsawon wata 9. To kun gani dai da alamu dai tafiyan nasu har yanzu dai ba gaskiya kenan a ciki. Idan muka yi baya, bayan wannan update ɗin da aka yi, har yanzu akwai a LBank. Wannan shine kasuwan gwari kenan. LBank su ma sun ce za su yi listing na NotGo ɗin kamar yadda muke kallo a ƙarfe 2 agogo Najeriya, June 30, gobe kenan idan Allah ya kai mu. Idan muka duba 26 ga watan Mai, an yi listing na pre-market na Go ɗin, NotGo kenan, 0.07 a cikin Unique Exchange. Abin da za mu yi dai yanzu, abin da za mu yi shine bari mu je mu duba mu gani shin za mu iya claiming ko kuma ba za mu iya claiming ba. Mun gane ko? So wannan kun ga shi ma ya posting yake cewa, "Rug alert, NotGo just pulled a classic move." Da farko sun yi alƙawarin cewa za su raba token 100%. Daga baya kuma aka zo aka canja akan cewa 10% ne kawai za a yi claiming a ranar farko, sauran kuma za a yi vesting. To da alamu dai tafiyan nasu gaskiya akwai matsala, akwai matsala a tafiyansu. To bari dai mu je mu ga yadda abin zai kasance, shin za mu iya claiming ko kuma ba za mu iya claiming ba. Idan muka buɗe cikin NotGo ɗinmu, waɗanda suka yi da waɗanda suka yi verifying, idan kuka zo nan wajen, in kuka taɓa, akwai inda mutum zai ga eligibility status ɗinsa. Kun ga nawa eligible for TGE. Sai mu zo nan wajen mu taɓa. Idan muka zo muka taɓa, za mu ga abin da muke da shi wanda aka ba mu. Gashi nan. Sai mu zo inda aka sa wani abu kamar hannu ɗin nan, inda za mu zo mu checking na eligibility namu. Na farko shine connecting na wallet, dama na riga na yi connecting na wallet. Na biyu eligibility, na uku shine claim. So yanzu kafin mu yi claiming, za mu zo inda aka sa check eligibility, za mu taba. Idan muka taba check eligibility, za mu ga abin da muke da shi. Ina da 6500 point wanda aka bani 100 tokens, 100 tokens. To wajen claiming method, option ne guda biyu. Select claiming method, akwai MEXC Exchange, akwai LBank, akwai on-chain.
Wannan MEXC Exchange ɗin da kuma wannan LBank ɗin, idan za a yi claiming shi ba buƙatan gas fee. Wannan on-chain ɗin kuma shi ana yin sa ne da gas fee. So zan zaɓi MEXC Exchange. Na zaɓi MEXC. Next abin da zan yi shine zan saka MEXC UID na. Zan saka MEXC UID na. Na saka MEXC UID na, sai mu zo ƙasan nan inda aka sa MEXC email. Za ka sa email naka na MEXC. Wannan optional ne, ba dole ba. Sai mu taɓa claim. Idan ka taɓa claim, za a ɗauki 10 a cikin abin da mutum yake da shi. Ikon Allah. Kuma da wahala a ce an yi claiming ɗin ma. Bari mu gwada mu gani ko zai yi. Za mu taɓa claim. Sai na ƙara komawa. Bari mu je mu ƙara komawa tukunna mu gani ko zai yi claiming ɗin. So na zaɓi MEXC, zan yi pasting UID na. Na yi pasting UID na. Bari in juya wayan nawa saboda in samu daman claim ɗin. Ok. Kun gani a claim ɗin ba fara ba tukunna har yanzu. Ina ga sai nan da awa 2 da wani abu kafin mutum ya iya claiming zuwa MEXC Exchange. Gashi nan awa 2 da minti 15. Wanda suka yi verifying a baya su je su gwada claiming mu gani, ko kuma su bari zuwa anjima su gwada claiming mu ga nawa za a ba su. Sai dai ku sani cewa kamar da na gaya muku a farko, project ne wanda suke ba su da gaskiya kuma sun saba alkawari, sun yaudari mutane. Sun ce za su ba da 100% a TGE, yanzu kuma sun ce 10% kawai za a bayar. 10% idan kana da guda 100 a 10%, to 10 ne kawai za ka iya claiming. Don kuma kai claiming guda 10, misali ya fito a 0.07, mu ɗauka ya fito a 0.07 ma, nawa za ka samu kenan? 0.07 times 1550 ko kana $108 idan ka yi claiming guda 10 kenan in ya fito a haka. Idan misali kuma kana da guda 10 gaba ɗaya, wanda za ka yi claiming shine za ka yi claiming guda ɗaya, 1 kawai, 1 times 0.007 zai baka 0.007 times 1550. Kaga ko naira 200 bai kai ba. Ku je dai ku gwada claiming mu gani, ba mu san abin da Allah zai yi ba. Za mu jira mu ga listing ɗin da za a yi gobe idan Allah ya kai mu. Thank you. Peace.